أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin wata Ramadan shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2023 miladiya. A yau insha Allah za mu yi darasi na 15, kuma muna cikin suratu Fussilat. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 32, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 33, inda Ubangiji ta'ala yake cewa: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ubangiji ta'ala ce: wa man ahsanu qawlan, wa yafi iya magana ko wa yafi kyan magana, mimman da'a ila Allah, fiye da wanda ya kira zuwa ga Allah ta'ala, wa amila salihan, kuma ya aiki na gari, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce ni ina daga cikin musulmi. Ma'ana babu wanda ya fi shi magana mai kyau. La ada ahsanu qawlan kenan, babu wani wanda ya fi magana mai kyau kamar mutumin da yake kira zuwa ga addinin Allah, kuma yake ayyuka na gari, sannan kuma ya zama musulmi. To wannan shine wanda ya fi kowa magana. Wannan ayan tana nuna mana mahimmancin da'awa zuwa ga addinin Allah, sannan mai da'awan kuma ya yi kira zuwa ga Allah ɗin, sannan yana mai aiki da abun da yake karantarwa, sannan kuma ya yi ikhlasi, ya sallama wa Allah, ya miƙa wa Allah wuya. Wato shine mai kira zuwa ga Allah kuma wanda yake shiryayye. Da'awa zuwa ga addinin Allah yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin da shine addinin yake wanzuwa. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake ya ce: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lalle a cikin al'umma a samu waɗanda suke kira zuwa ga alkhairi, zuwa ga addinin Allah, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana munanan ayyuka. Waɗannan su ne waɗanda suke marabbanta, waɗanda suke da masu da'awa a cikinsu, masu wa'azi, masu karantarwa a cikinsu. Waɗannan su ne masu samun rabo duniya da lahira. To Ubangiji ta ce duk mai irin wannan aikin ba wanda maganarsa ta fi kyau kamar tasa. Sannan kuma ya yi aiki da abin da yake karantar da mutane, wato ya dinga umarni da kyakkyawan aiki, shi ma yana yin kyakkyawan aiki, yana hana munanan ayyuka, kuma shi ma yana hannuwa daga munanan ayyuka. Kar ya zama kamar Yahudawa masu umarni da kyakkyawan aiki amma ba sa yi, waɗanda Allah ta'ala ya ce: a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana kawunanku, alhalin kuna karanta littafin Allah, ba ku da hankali ne? Saboda haka duk mai cewa a yi ya kamata a ce shi ma yana yi, mai cewa kar a yi ya kamata ya zama shi ma baya yi idan abun mummuna ne. La tanha an khuliqin fata'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azim. Kada ka hana wani abu kai kuma ka zo ka yi, ya zama kenan aibi a gare ka. Ka ce a yi ba ka yi, ka ce kar a yi kai kuma kana yi, to ta ya za a karɓi shirya daga wajenka? Wa ghairu taqiyyin ya'muru an-nasa bit-tuqa dabibun yudawi ghayrahu wa huwa saqimu. Aya ayyuha ar-rajulu al-mu'allimu ghayrahu halla li nafsika kana dhat ta'limu tasifu ad-dawa'a li zi istiqami wa ziddana kayma yasihha bihi wa anta saqimu. فابدأ بنفسك وانهها عن غيها فإذا انتهت أنت وأنت فإذا انتهت عنه فإذا انتهت عنه وأنت حكيم من ذاك يقبل ما يقول ويقتدى بالعلم منك وينفع التعليم. Saboda haka wanda bai da tsoron Allah, idan yana cewa a ji tsoron Allah, to abun mamaki ne, ya kamata ya fara da kansa. Kamar likita ne yana yi wa wani magani, shi kuma ya mance da kansa. Ce to ya mai koya mutane addini, da ka fara da kanka mana, ka hana kanka munanan ayyuka. Idan ka yaka ka zama mai hikima, Ta nan ne za a karɓi wato ainihin wa'azinka, kuma ka kasance mai hikima a cikin wa'azinka. Saboda wani shi kallon mai wa'azin yake yi, ba sauraro kawai ba. Shin mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba? Abin da yake faɗan nan yana aiki da shi ko ba aiki da shi kafin ya karɓi wa'azinsa. Amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli laka istaqimi. Na umarce ka da alkhairi, ni ban ce kai ba, ban daidaita ba, ta zan in ce wato ainihin ka daidaita? Saboda haka shine ma'anan wa amila salihan, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Bayan kai da'awa kuma sai kai aiki wato ainihin nagari. Da'awar taka ta zama izuwa ga Allah ne subhanahu wataala, izuwa ga addinin Allah. Sheikhul Islam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce zaka ga wani a zahiri yana kira izuwa ga addinin Allah ne, amma a baɗini kuma ko a haƙiƙa yana kira izuwa ga kansa ne. Wato da'awan da yake don maslahan kansa yake yin ta, don ya samu ɗaukaka a wajen al'umma. Saboda haka yana haskaka mutane, yana ƙona kansa ne. To shi yasa Allah ta'ala ce mimman da'a ila Allah, mai kira izuwa ga Allah, ai izuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, izuwa ga tauhidi, izuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasu malamai suka ce waɗanda ake nufi a nan su ne masu kiran sallah, almu'adhdhinuna sulaha, masu kiran sallah wato waɗanda suke nagari, su ake nufi da man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Saboda ya zo a hadisin manzala sassama almu'adhdhinuna atwalun nasi anaqan yawmal qiyamah, masu kiran sallah su suka fi kowa dogon wuya a ranar alkiyama, sun fi kowa tsawon wuya, ma'ana sun fi kowa tsawo da sadaukantaka ranar alkiyama. Saboda haka za su tashi suna dogaye, sai su ga mutane a ƙasa da su. Kuma ranar alkiyama idan ka zama ɗan gajere to numfashi ma zai wuya ka iya yi, saboda ko a nan duniya ka shiga furmutsi, idan an shiga furmutsi da yawa to gajeru su suke shan wahala, wanda suke dogaye suna sama suna shan iska. Abu Umama al-Bahili ya ce ma'anan wa amila salihan shine yayi sallah tsakanin kiran sallah da iqama. Idan mun ɗauki cewa ana nufin masu kiran sallah ne, to wa amila salihan yayi aiki nagari shine in ya kira sallan kuma sai yayi nafila raka'a biyu kafin a tashi iqama, saboda hadisin da yake cewa ma baina kulli adhanaini salatun, abin da ke tsakanin dukkan kiran sallah guda biyu akwai sallah har sau uku, sai ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama. Saboda haka in an kira sallah kafin a yi iqama akwai sunna na kayi nafila raka'a biyu kamar yadda ya zo a hadisin Sahih Bukhari da Muslim, abin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan ya zo a sunan na Abi Dawud, manzala sama ya ce addu'a la yuraddu bainal adhani wal iqama, ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. To kaga shi ma wannan aiki ne na gari, idan an kira sallah kafin a yi iqama ka samu kai nafila raka'a biyu, kuma ko azhar ne ko la'asar ko magariba ko isha ko asubahi, ya halatta kai nafila raka'a biyu don an kira sallah kafin wato ainihin iqama. To ayan tana iya ɗaukan dukkan ma'anonin guda biyu, cewa tana magana akan waɗanda suke kira zuwa ga addinin Allah, mutane ne masu daraja, maganarsu tana da muhimmanci, tana da lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. A shiryar da mutum ɗaya da sababinka yafi a baka jajayen raƙuma, kama a ce yafi a baka jiragen sama, mutum ɗaya ya shiryu da sababinka. To sannan kuma masu kiran sallan ma sai su shiga, domin suna ɗaga muryansu suna cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga magana ce mai kyau, domin ba mu magana da tafi la ilaha illallah a duniya, la ilaha illallah. To mai kiran sallah yana faɗan haka. To sannan wannan ayan ba wai an sunnanta mai kiran sallah in ya zo kiran sallah ya dinga karanta ayan nan ba ne. Ba ka ga masu kiran sallah na gargajiya idan sun zo kiran sallah sai ka ji mutum yana cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. To sai ya ja wannan ayan tukun sannan sai ya kama kiran sallah. To wannan bid'a ne. Amma alhamdulillah saboda karantar wanda ake a yanzu yana da wuya ka ji masallaci ana haka, amma da galibi masallatai ana wannan kafin a kira sallah. To manzala sama bai ce ai haka ba. So da ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai kawai, ya kiran sallan kawai. Sai Ubangiji ta ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Ubangiji ta ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kyakkyawa ba ta daidai da mummuna a wajen sakamako. Wanda ya kyakkyawan aiki da wanda ya mummunan aiki, sakamakon su ba iri ɗaya ba ne. Wanda ya kyakkyawa za a masa kyakkyawan sakamako, wanda ya mummuna za a masa mummunan sakamako. Saboda haka akwai bambanci tsakanin su. Idfa billati hiya asan, ka tunkuɗe mummuna da ake maka da wanda ya fi kyau. Idan mutum ya munana maka, ya musguna maka, kai kuma sai ka kyautata masa. Fa iza alladhi bainaka wa bainahu adawatun, idan kana yin haka sai ya zama tsakaninka da wanda akwai adawa da shi zai kasance ka annahu waliyun, kaman wani aboki ne hamimu makusanci. Wato idan mutum ya maka mummuna zaka masa kyakkyawa, ya munana maka kai kuma ka kyautata masa, to wanda akwai gaba tsakaninka da shi ma sai ya zama abokinka kuma dan uwanka. Wato sai ya zama akwai soyayya tsakaninka da shi saboda kyautata masa da kai. Wa ma yulqaha, babu waɗanda za suke iya yin aiki da irin wannan wa'azin, mutum ya maka mummuna ya cutar da kai, kai kuma ka kyautata masa, illa allazina sabaru, sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha, ba masu aiki da wannan wa'azin illa zu hazzin azim, sai ma abocin rabo mai girma a duniya da lahira shi yake iya haka. Mutum ya mare ka, ka zare 2000 ka bashi kyauta. Mutum ya taka ka, ka dan shafa kansa, ka ce Allah ya maka albarka. To kaga a cikin mutane yan kaɗan ne ko? Kaɗan ne ake samu. To haka ake son mutane su zama. Kuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. To wannan ayan yana daga cikin ayoyi wanda take magana akan zamantakewa na mutane, wanda take magana akan abu mai wahala. Shi yasa Allah ta'ala da kansa ya ce ba mai iya yin wannan sai mai haƙuri, ko ba mai iya yi sai mai rabo wanda yake mai girma. Mutum ya tunkuɗa ya nan ya maka mummuna, kai kuma ka masa kyakkyawa. Kaga sakamakon mummuna alhaki ne wanda zai kai ka zuwa ga wutan jahannama, sakamakon kyakkyawa lada ne wanda zai kai kai zuwa ga aljanna. To shi in yayi mummuna, kai kuma sai kai mai kyau. Shine Allah ta ce ka tunkuɗe mummunan ma da mai kyau. Idan yayi fushi sai kai haƙuri, idan ya zage ka sai kai shiru, in ya cutar da kai sai kai masa afuwa. Duk abin da ya maka mara kyau, to kai kuma ka masa kishiyan wannan mai kyau. In ya maka rowa, kai kuma ka masa kyauta, ka masa alheri. To haka ake buƙata. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce ma aqabta man asallaha fika bimithli an tudi Allah fihi. Duk wanda ya saba wa Allah a sha'aninka, ya zalunce kai maka abin da ba daidai ba, to baka masa uquba sama da kai kuma ka masa abin da Allah yake so dangane da sha'aninsa ba. Wato in ya zalunce ka, kai kuma ka masa adalci. In ya ƙi baka, kai kuma ka bashi. In ya ƙi ziyarce ka, ka ziyarce shi. In ya maka abin da ba daidai ba, kai masa afuwa. To ka gama da shi kenan, don ba yin da ya iya da kai, ba abin da zai iya maka. Amma in ya maka karama, ya maka karama, to gobe sai ya ƙara ya ninka abin da kai din, abin da ya maka din sai ninka. To kaga ba ran da za ku wato ainihin kasance ƴan uwa kenan. Manzo Allah sai yana cewa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah wa ma zada Allahu 'abdan bi afwin illa izza. Wanda ya kankan da kansa Allah ta'ala don Allah, Allah ta'ala zai ɗaukaka shi. Allah ta'ala bai ƙara wa bawansa afuwa ba face ya ƙara masa izza. Idan ka zama mai yafiya, ka zama mai yin afuwa, to Allah ta'ala kuma sai ya ɗaukaka ka, sai ya zama kana da izza a cikin jama'a. Wanda yake maƙiyinka ma sai ya zama yana son ka. Ya zo a hadisi jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa alaiha. Wato Allah ya ɗabi'anci zuciya da kyautata wanda, wato da son wanda ya kyautata mata, da kuma kin mai munana mata. In dai kana kyautata mutum, to zaka mallaki wato ainihin zuciyansa. Asin ilan nasi tastabid qulubahum wala rubbama sta'bada al-insanu insana. Wato ka kyautata mutane sai ka bautar da zukatansu. Da yawa ɗan adam yake bautar da ɗan adam.
Saboda kyautata masa da yake, sai je yana ta maka hidima ma shi bai sani ba, saboda alherin da kake masa. To idan wanda bai yi maka alheri ba sai aka ce kai ka kyautata masa, ina ga mai kyautata maka kuma? Man sana ilaykum al-ma'rufa fakafi'uhu, duk wanda ya maka alheri ka kyautata masa shi ma, tunda wanda ya maka ba daidai ba ma aka ce ka kyautata masa, ballantana wanda ya maka wato ainihin wato alheri. To sai aka ce babu wanda yake iya wannan sai masu haƙuri. Ubangiji ta'ala yana cewa khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Kayi afwa, kayi umarni da kyakkyawan aiki, sannan ka kauda kai ga barin wawaye, ko sun maka wauta karkace komai, kayi haƙuri, ka kauda kai ga barin su. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi bin Abbas, ya ce wataran Uyainatu bin Hisin ya zo wajen dan uwansa Al-Hurr bin Qais. Shi yana daga cikin fadawan Sayyidina Umar. Shi Sayyidina Umar fadawansa mahaddatan Alqur'ani ne. Akwai tsofaffi, akwai guraza, wato yan shekara 40 40, akwai matasa kuma yan shekara 15 zuwa 30. Duk su ne a kewaye da shi, mahaddatan Alqur'ani, saboda in ya manta wani abu su tina masa. Malamai ne fadawansa. To Al-Hurr bin Qais sai ya ce ya zo ya samu abu nan Uyainatu bin Hisn, sai ya zo ya samu Al-Hurr bin Qais, sai ya ce na ga fa kana da matsayi a wajen Amirul Muminina Umar kenan, dole ina son ka dan nema mini dan lokaci in je in gana da shi. Sai ce to ba damuwa. Sai tambayi sai na Umar ya ce Uyainatu bin Hisn yana son ya gana da kai. Sai ya ce masa bismillah. Shikenan sai aka shigar da shi. Yana shiga wajensa kawai sai kama zaginsa, ya ce hiya ya ibn al-Khattab, la tudina al-jazal wa la ta'dilu bainana bil wa la tahkum bainana bil adl. Yace ka mai da hankalinka ya kai dan Khattab, ba ma ya Amirul Mu'minin ko ya Umar ba, ya kai dan Khattab, ka mai da hankalinka, wallahi baka ba mu dukiya yanda ya kamata, wai ba a ba su dukiyan gwamnati yanda ya kamata, kuma baka hukunci a tsakaninmu da adalci. Sai ya gaya masa wannan kalma. Kuma in ana misalin adalci kuma da Sayyidina Umar ake misali, ni'mal adilu Umar. Ko a nahawu in za a misali sai a ce madalla da adali Umar, sai a misali da shi. In kuma ba da dukiyan gwamnati ne, shi ya fara wani abu a gwamnati da ake ce masa al-iqta. Haka kawai mutum bai yi komai, baya aikin komai wa gwamnati, a dinga ɗiban kuɗin baitul mali ana bashi duk wata, ko akwai abin da ake bashi kowane wata. Sai na Umar ne ya fara yin wannan abu a duniya, amma yana cewa wai baya basu, yana zaluntan su. Sai na Umar ransa ya ɓaci, ya tashi zai afka masa, sai Huru ya ce masa a dakata, Ubangiji ta'ala ya gaya wa annabinsa khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin fa inna hadha min al jahilin. Allah ta'ala ya ce wa manzon sama ya dinga afwa, yayi umarni da kyakkyawa, ya kauda kai ga barin wawaye in sun masa wauta, ya ce wannan yana daga cikin wawaye. Shikenan sai na sai tsaya, ya ce wallahi ma jawazaha Umar hina talaha alaihi wa kana waqafan inda kitabillah. Wallahi Umar bai ƙetare wannan ayan ba da aka karanta masa, Umar mai tsayuwa ne ga littafin Allah. Shikenan sai ya ƙyale shi kawai ya tafiyansa, bai ce masa komai ba. To saboda me? Saboda Allah ta'ala ce wa arid anil jahilin, ka kauda kai ga barin wawa. In wawa ya maka wauta to kar ka kula shi, ko zagin kai kar ka kula shi. Kaga mai iya wannan abu ba kowa ba ne. Idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu, sakaktu ani as-safihi bazanna fazanna anni ayitu ani jawabi wa ma ayitu. Idan wawa yayi magana kar ka amsa masa, shirun yafi ka amsa masa din. Yace wata ran wani wawa yana zagi na, sai na yi shiru ban ce mar komai ba, sai yake tamanin wai na kasa bashi amsa ne, kuma ba kasawa ne ba. Yukhatibuni as-safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba, yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu tiba. Imam Shafi ya ce wawa yana mini magana munanan maganganu, yana ga yin baƙaƙen maganganu, ni ko ina ta haƙuri, ina ƙara wauta, ina ƙara haƙuri, ina shiru. Kaman turaren wuta ne, itacen turaren wuta ana ƙona shi darajarsa na ƙara tashi, yana ƙanshi. Yace to haka ne ke musu. To wannan ita shine abin da ake son mutum ya zama. Sayyidina Umar, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata ran wani ya zo shi ma da fushi, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rabon da yayi babu adalci, ya riba ganima. Yace qismatun ma urida biha wajhullah, wannan rabon ba don Allah aka yi ba, babu adalci a ciki. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man alladhi ya'dilu idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu. Idan Allah da manzonsa ba su yi adalci ba, duk Allah jama'a zai yi adalci? Sai na Umar ya ce ka bar ni in ɗauke wuyansa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a ka ƙyale shi, Yarhamullahu akhi Musa faqad uziya bi akthara min hadha fa sabara. Allah ya ji kan dan uwana Musa, an cutar da shi da abun da yafi wannan, yayi haƙuri. Saboda haka ni ma na yi haƙuri. Kaga manzala sama shine wani yana bin sa bashi, wani kafir yana bin manzala sa sama bashi, sai zo ya same shi a cikin sabansa, sai ya cikume shi, biya ni kuɗi na, biya ni kuɗi na. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, ka bar ni in ɗauke wuyansa. Sai ce a'a, ka dale shi. Ya ce tabbas yana bi na bashi, amma lokacin biyan bashinsa bai yi ba, ya yi gaggawa ne. Abin da za ka yi, ka umarce shi da kyakkyawan neman bashi, ni kuma ka umarce ni da kyakkyawan biyan bashi. Shi ka masa nasiha sai lokacin ya yi, ajalin ya yi, ya zo ya tambaya, kuma ya zo ba cikumewa zai ba, tambaya zai yi. Ni kuma ka umarce ni da in na zo biyan bashi ne adalci ne, kyakkyawan biyan bashi. Sai na Umar maza sama ya sa a biya shi bashinsa, a ɗauko kuɗi a bashi abin da yake bin bashi. Wannan shine haƙƙin ka, eh. Yace to a ƙaro kamansa kuma a ninka masa a bashi. Aka sake ƙara masa aka bashi, aka ce ya tafiyansa. Kaga idfa billati hiya asan kenan. To in ba manzo Allah sai sama ba yake wannan? Mutum ne yana bin ka 10,000, sai ya zo a tsaye kana zaune cikin jama'ar ka, abokaninka, ranar Juma'a za ka biya shi, ran Laraba zo sai ya cukume ka, biya ni kuɗi na, ya shaƙe maka wuya. Abokanen ku sa kai ya haka ya haka, sake shi, ya sake ka. Sai ka ce a kar ku daka masa tsawa, lalle yana bi na bashi, amma lokacin biyan ne bai yi ba. Ku ce Allah in ya daga nan gaba in ya ba wani bashi, ya bari sai lokacin yayi kafin ya tambaya. Ni kuma ku umarce ni da kyakkyawan biyan bashi, in lokaci yayi na biya shi. Shi ganin sai ka ɗauki 10,000 ka ƙirga, wannan shine bashin ka karɓi, ka sake ƙirga 10,000 ka ce to gashi na ƙara maka, Allah ya saka da alheri. Dallawa zai iya yin wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma na Allah ba karewa, za a iya samun wani kila yayi, mu dai ba mu san shi ba. To kaga wannan shine idfa billati hiya asan kenan. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba mai iya yi sai mai haƙuri, ba mai iya yi sai mai yabo, wato ainihin mai girma. To kaga sai mai haƙuri sosai kenan. Ubangiji ta ce wa imma yanzaghannaka.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Ubangiji ta ce wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazgun, wa imma yanzaghannaka nazgun, idan wani waswasi ya zo maka mina shaytani daga shaytan, akan wani yayi maka wani abu kai fushi kace bari ka rama, bari ka damƙe shi, bari ka nuna masa kuskurensa, sai ka tina fa Allah ta'ala ba haka yafi so ba, to fasta billah, ka nemi tsarin Allah daga sharri shaitan, innahu huwas samiul alim. Allah ta'ala shine mai ji kuma shine masani. Wato ko da ka manta da falalan irin wannan haƙurin, sai ka tashi zaka rama in an maka abin da ba daidai ba, to sai ka tina shaitan ne ya sa maka wannan. Shine ma'anan wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan nazgun. Idan wani waswasi ya shige ka a cikin zuciyanka, ka ji cewa zaka rama, zaka rama da mummuna, to sai kuma ka tina, sai ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Wani abu ka zo zaka yi aikin alkhairi, sai shaitan ya zo ya sa maka waswasi ya hana ka, to sai ka roƙi Allah ta'ala ka ce uzu billahi minash shaitanir rajim. Zaka zo ka rama ka yi wani abu wanda bai dace ba, sai ka tina fa Allah baya son hakan, shaitan ne ya sa maka wannan waswasin, to shikenan sai ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Wato galibi in kaga mutum yayi rashin haƙuri to shaitan ne, in kaga mutum yayi abin da ba daidai ba to shaitan ne. To abin da ake buƙata shine ka kore ka nemi yanda zaka tsira daga waswasin shaitan, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah daga shaitan wanda yake jefefe. Wato galibi shaitan ne yake sa mutum yayi fushi, sai ya ga to in yayi haƙuri mu kawai kamar ya ɗau kaskanci ne kawai, shi ba zai iya ba sai ya rama. To manzon sama ya ba da maganin fushi. Magani na farkon shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, gashi nan a cikin aya, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Ka nemi tsarin Allah daga sharrin mai sa waswasi, shine shaitan. Idan fushin nan bai tafi ba, kai shiru. Kama a ce kana faɗa da wani, sai kai shiru, kar kai magana. Ina maka magana ko ba faɗa ba ne, ranka ya ɓaci, to kai shiru. Don in ka ce zaka tanka, to fushin zai ƙara ne tashi ne kawai. Idan kai shiru, Wato abun bai barka ba, to ka zauna. In a tsaye kake, ka zauna. Sai za ka ga sai a kama mutum a zaunar da shi saboda ya huce kenan. Idan ka zauna duk da haka kana huci, jijiyoyin wuyanka na tashi, idonka suna ja saboda fushi, abun bai daina ba, to ka kama hanya ka bar wajen. Shi yasa sai kaga an ja mutum an yi da shi gaba. Ka daina kallon wanda kake fushi da shi din, sai ka tafi. Idan ka tafi fushin bai daina ba, to nemo ruwa ka yi alwala. Saboda manzo sama ya ce fushi daga shaidan ne, shaidan kuma da wuta aka halicce shi, ruwa kuma yana kashe wuta. Sai ka je ka yi alwala. Idan ka yi alwala, in abun ya daina shi kenan. In bai daina ba, ka je ka yi wanka, ka baɗe jikinka, ka zuba ruwa. Kaga ko ina fushi yana ko ina a jikinka ne, to in ka zuba ruwan shikenan ka bice wutan wato ainihin shaidan din kenan gaba ɗaya. To idan duka kai wannan bai yi ba, to al'amarin naka ya zama la haula wala quwwata illa billah. Sai a nemo mai ruqiya kuma wanda zai zo ya maka ruqiya. Shaidanin yana jikinka, a zo a karanta maka wasu ayoyin Alqur'ani don a samu shaidan din ya fita, ka sauka daga wannan fushin. To da fushi mummunan abu ne. Wani ya zo ya samu manzo Allah sun ya ce, ya Rasulullahi, ka mini wasiya, ka min nasiha. Ya ce masa la taghdab, kar kai fushi. Ya sake cewa imin nasiha, da ya ce masa la taghdab, kar kai fushi. Ya Rasulullahi, imin nasiha, la taghdab, kar kai fushi. Shine ma'anar farar da mirara ne. To kaga saboda fushi yana da hadari malam. Zaka iya ka je kai abu mara kyau, kai abun da zaka yi nadama. Ba fushi ne yake sa mata ta kashe mijinta ba, ko miji ya kashe mata ba, a zo ana ta nadama daga baya. Ka zo kai kisan kai, ka rasa inda zaka shiga. Duk maganar zuciya ne da fushi. Saboda haka shi fushi duk inda ya zo matsala ne. Shi yasa ake son a lafar da shi, aka ba da hanyoyi da yawa na shari'a wato a lafar da ainihin wato fushi ɗin. Saboda haka ka nemi tsarin Allah ta'ala ya kare ka daga fushi, sannan kuma ka ɗau matakai. Kuma idan an maka abu ka koyi haƙuri, ka koyi haƙuri. Haƙuri ɗabi'a ne mai kyau. Shi yasa Allah ta'ala a nan ya ce masu rabo da yawa su suke haƙuri. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa min ayatihi.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji ta'ala, wato alamomi da suke nuna ikonsa da ƙuduransa da hikimansa da cancantan abauta masa shi kaɗai, allailu dare, wan naharu da yini, washamsu da rana, wal qamaru da wata. Shi rana tauraro ne da yake fitowa a yini, wata kuma tauraro ne da yake fitowa da daddare. Duk waɗannan ayoyi ne na Ubangiji ta'ala masu nuna Allah ya iya halitta, kuma Allah shi ya cancanta a bauta masa. Sai Allah ta'ala ce la tasjudu lishamsi, kada ku yi wa rana sujjada, wala lil qamari, kada ku yi wa wata sujjada. Don akwai masu bautar rana, akwai masu bautan wata. In rana ta zo faɗuwa su mata sujjada, in ta zo fitowa su mata. Allah ta'ala ce kar ku yi haka. Wasjudu lillah, ku yi sujjada ga Allah allazi khalaqahunna, wanda ya halicci rana da wata da dare da yini, in kuntum iyyahu ta'budun, idan dai shi za ku bautawa. Saboda haka Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. A cikin Suratul Furqan Ubangiji ta'ala ce wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ta'ala shine wanda ya halicci dare da yini masu wanda suke bibiyan juna. Wato dare ya zo, yini ya zo, yini ya tafi, dare ya zo, ga wanda yake son ya wa'azantu ko ya gode wa Allah ta'ala. Wato ayoyi ne dare da rana wanda kullum suna zuwa su tafi, su zo tafi har duniya ta tashi. Wannan ya ishe ka wa'azi. Ɗazun nan dare ne, yanzu kuma yini ne, yanzu yini ne, an jima kaɗan zaka ga dare yayi. Haka za a yi ta tafiya har ka bar duniyan ko duniyan ta tashi. Ran da kaga an fasa yin dare, to duniya ne ta zo tashi. Rana na faɗuwa sai ta sake fitowa inda ta faɗi, to an fasa yin, yau ba dare kenan wannan ranan, to ta zama ranan alkiyama, ranan da rana za ta fito ta inda take faɗuwa. Amma har a zo wannan ranan, dare yini, dare yini. In gari ya waye ka san dare zai, in dare yayi ka san gari zai waye. Haka al'amarin yake ta wato ainihin tafiya. To sai ka ɗau wa'azi a cikin wa'annan al'amuran. Ba za a fasa yin daren ba, kuma ba za a fasa Yin yinin ba, sai dai lokaci ya ƙure maka, kai baka gama sungullanka na rana ba, dare ya maka, baka gama sungullanka na dare ba, rana ta fito. Wannan kuma kai ne lokaci zai mamaya, amma shi lokaci baya jiran mutum, baya jiran mutum, tafiya kawai yake yi. A cikin Suratu Yunus Allah ta'ala ce: huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ta'ala shine wanda ya sanya rana ta zama mai haske, kuma hasken ma mai ƙarfi, baka buƙatan fitila, ko alluran ka kayar zaka gani, baka buƙatan haske. Ya sanya wata shi ma mai haske, amma haskensa bai kai na rana ba, zafinta bata kai na rana ba, ƙarfin hasken bai kai na rana ba, saboda a samu nitsuwa, lokaci ne na nitsuwa da bacci. Allah ya kaddara dare da ranan ko rana da wata ɗin suna da masaukansu inda suke bi, domin ku san adadin wato ainihin shekaru. Litalamu adada sinina wal hisab, ku san adadin shekaru da lissafi. Ka san shekara, ka san wata, ka san juma'a, ka san yau mun yi kwana kaza, ko yau watan mu kaza, ko shekaran mu kaza, ko satin mu kaza, ka san cewa ran kaza ga watan kaza za a yi kaza. Kaga lissafi kenan. To da ba rana ba dare, don Allah yaushe za a sa ranan aurenka? Sai a kasa gane ran yaushe za a yi aurenka. Amma sai a ce ranan kaza, ran Litinin 25 ga watan kaza a shekara ta kaza, kaga lissafi ya zauna. Amma sai ya tafi abun rana yini ne gaba ɗaya ko dare ne gaba ɗaya, to kaga ba za a gane wace rana ba ne kawai. Da abubuwa sai su cakuɗe wa mutane, babu lissafi, ba zai yiwu ba. To amma Allah ya tsara mutane rayuwan, dare ya zo yini ya tafi, dare ya zo yini ya tafi. Ubangiji ta ce kar ku yi rana da wata sujjada, ma'ana kar ku yi wa Allah ta'ala shirka, ba abun bauta sai Allah, wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abun bautan ku ɗaya ne, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ne abun bauta, ku bauta masa shi kaɗai. Fa in istakbaru, idan suka yi girman kai suka ce su shirka da su yi, ba za su bauta wa Allah ba duk da wa'azi da ayoyin da suka bayyana musu, fallazina inda rabbika, ka gaya musu waɗanda suke wajen Ubangijinka su ne mala'iku, yusabbihuna lahu bil-laili wan nahari. To su kan fa kullun cikin ibada suke, suna tsarkake shi dare da rana, wa hum la yas'amun, ba sa kosawa. Kai ma da in kai sai ka gaji ka kosa, sai ka huta. To mala'iku su kuma ba sa kosawa, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba sa rauni, ba sa yankewa, ba sa kosawa, kullum ibada suke yi. Manzo Allah sa sama ya ce law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Da kun san abun da na sani, da za ku yi dariya ɗan kaɗan, ku yi kuka mai yawa. Sai ce addati sama'u fa huqqa laha an ta'idda ma fiha mawdu arba'u asabin illa wa fihi malakun sajid. Sama ta yi ƙara, ya kamata ta yi ƙara, ba inda za ka sa ‘yan yatsunka guda huɗu face akwai mala'ika a sama yana sujjada. Ba fili ba, sama ta cike da masu yin sujjada. To kai don baka yi ba sai me? Na ruwan Allah da sujjadanka? Ibada dare, su ba sa saba wa Allah ma, ba san saba wa Allah ma. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To shi yasa Allah ta'ala ce idan suka yi girman kai suka ce wai ba za su bauta wa Allah ba, to ka gaya musu mala'iku suna nan suna ibada dare da rana, ba sa yankewa. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul An'am ya ce fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Idan wayannan suka kafurce suka ki su bauta wa Allah ta'ala, to ka gaya musu mun wakilta wasu waɗanda su ba sa kafurci, suna bautawa Allah dare da rana, su ne mala'iku. Ba abin da suka sani sai ibada. In kai ma don kanka ba za ka ƙari Allah ta'ala da komai ba. Saboda haka rana da dare da yini lokaci ne na ibada, kuma lokaci ne na izina, na gane Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Lokaci ne mai mahimmanci. Shi yasa musulunci ya hana a zagi dare da rana da yini ko zamani. Ya zo a hadisin manzo sama, hadisi hasan na Abu Ya'la, ya ce la tasubbu al-laila wan nahara wala ash-shamsa wala al-qamar wala ar-riyaha fa innaha tursalu rahmatan liqaumin wa azaban liqaumin. Kada ku zagi dare, kar ku zagi yini, kar ku zagi rana, kar ku zagi wata, kar ku zagi iska, saboda ana aiko iska ne ta zama rahama ga wasu mutane, azaba ga wasu mutane. Kina Allah ne yake aiko su, shi yake jujjiya su. Kar ka ce wai dare ne ya kawo maka matsala, ko yini ne ya kawo maka, ko rana ko wata ko iska. A'a, kai ne ka kawo kanka matsala. Idan ka samu matsala a wayannan lokutan, to laifuffukan ka ne ya ja maka wannan matsala. Amma su Allah ne yake sarrafa su yanda ya ga dama. Kamar yadda yake faɗa ne hadisi, la tasubbu dahra wa ana dahru uqallibu al-layla wan nahar.
Kada ku dinga zagin zamani. Allah ya ce ni ne zamani, ni nake jujjuya dare da rana, duk abin da yake faruwa a dare da yini ni nake kaddara shi. To in ka zagi dare da yini kace yayi maka laifi, to ai kana neman ka zagi kaddaran Allah kenan. Maimakon ka juya ma ka gano matsalanka ne yasa ka samu damuwar. Idan yunwa ne matsalarka ne, in talauci ne matsalanka ne, rashin lafiya matsalanka ne, ko me Allah ya jarrabe ka da shi, to ai kai ka jawo. Sai Allah ya jarrabe ka, to don me zaka dora wa yini da dare ko zamani? Shi yasa Imamu Shafi yake cewa na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana wa nahju zamana bi ghairi aibin walau nataqa zamanu lana hajana wa laysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana. Yace muna aibanta zamanin mu, muna cewa ana da aibi, alhalin mu ne da aibi. Yace ba zamani ba da wani matsala, mu ne muke da matsala, mu muke gurɓata zamanin. In ka ji an ce zamani ya ɓaci, to mutane ne suka ɓaci, mutanen zamani ne suka ɓaci, su suka gurɓata shi, suka lalata shi. Yace muna ta zagin zamanin nan ba tare da wani aibi ba. Da zamanin zai yi magana shi ma sai ya zage mu, zai aibanta mu, yace ba kai ne kake kaza da kaza da kaza a lokaci na ma. Yace kura ba ta cin naman kura, za ka ga suna cikin jeji suna fahimtar juna, amma mu kuma shashin mu na cin naman shashi. Da inda aka zauna ana cin naman mutane, wannan na cin naman wannan, wannan na cin naman wannan. Kaga mu muke da matsala kenan, ba zamani ne yake da matsala ba. Sai Allah ta'ala ce wa min ayati.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Ubangiji ta ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, alamu na ƙuduransa da ikonsa da yake nuna cewa zai sake tada mutane bayan sun mutu, zai sake tashin su bayan sun mutu, za a yi tashi alkiyama. Akwai daga cikin alamomin da suke nuna haka, annaka taral arda, kai ne zaka ga ƙasa, jeji kenan, in kana tafiya zaka ga gonakai, khashi'atan, suna makaskanta, ma'ana suna busassu, babu tsiro a cikin su. Da rani kenan ko? Da rani in kana tafiya hanya kaga gonakai ya a bushe suke, ba komai, ba komai. Fa iza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar da ruwa akan gonakan daga sama, ihtazzat, sai ga ƙasan tana raurawa, warabat, sai kaga tana kumbura, sai kaga ta tsiro da tsirrai, sai kaga ta zama koriya shar ƙasar, ko ina kuma ya zama kore shar. Allah ta'ala ya ce innal ladhi ahayaha, wanda ya raya ƙasan nan ko gonakin nan bayan sun mutu sun bushe, la muhyil mauta, wallahi zai iya raya matattu, ba abin da zai hana. A to matacce kan wanda dama yana da rai aka zare ran, mai da ran wani abu ne? Gona da ta mutu gaba ɗaya, ciyawa ma ba a san inda yake ba, shanu sun cinye karmamin, Allah ya sake tsirar da sabon tsiro, bai sai gagari Ubangiji subhanahu wataala ba. Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, yana da ikon tada matattu bayan sun mutu. Kafirai ne ba su gane wannan ba, wannan bayanin ba su gane ba, suka ce Allah ba zai tada mutum bayan ya mutu ba. Kaga akwai wauta a ciki. Amma Allah ya yi mutum bayan da babu shi, sai bayan ya mutu ne ba zai tashe shi ba? To ka duba gona tana bushe, Allah ya dinga fitar da nau'i nau'i na tsirrai masu kyau a cikin gonan, kowa da irin abin da ya shuka. A cikin Suratul Hajji Allah ta'ala ya ce wa taral arda hamidatan fa iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Zaka ga ƙasa ta bushe, babu komai, babu tsiro. Idan Allah ta'ala ya saukar da ruwa a samanta sai ta girgiza, sai kaga tana kumbura, tana tsirar da kowane nau'i na tsiro wanda yake mai ƙayatarwa, mai kyau. Kaga nan masara, nan gero, nan dawa, nan maiwa, nan wake, nan kuɓewa, nan karkashi, ko ina dai tsirrai kala-kala, wake da sauransu kala-kala. Allah ta'ala shine mai tsirar da su kuma su girma su zo su bada wannan, su bada ainihin wato ainihin amfani. To Allah ta'ala da yake wannan yace yana da ikon ya tada matattu, domin shi mai iko ne akan komai, ba abin da yake gagaransa. Saboda haka tada matattu ba zai gagare shi ba, kamar yanda tada macecciyar gona ta zama mai rai, ta zama mai tsirrai baya gagaranta. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mai tambaya ke cewa, ya ce, malam, menene ingancin maganar da ake cewa wai cin abinci mai zafi ko shan abu mai zafi yana rage imani?
To, shari'a dai akwai nusus da suke nuna bai kamata mutum ya ci abu mai zafi ba, amma wannan idan ɗabi'an abun cinsa ba da zafi ake cinsa ba. Ya zo, amma ba wai hadisai ne ingantattu ba. Suna cewa cin abu mai zafi yana ɗan ƙe ƙasar da zuciya ko wani abu, amma dai zance mafi inganci ya danganta da abun. Idan abun da ake cinsa da zafi ne, to kaga zafin ne shine daɗinsa. In kuma wanda ake cinsa da sanyi ne, sanyi shine daɗinsa. Yanzu idan ka buƙaci shan ruwa, to kaga ruwa mai sanyi shine zai kashe maka kishirwa. Idan ka sha mai zafi ba zai kashe maka kishirwa ba. To amma in shayi zaka shafa, kaga mai zafi yake buƙata, shi zai maka amfani, mara zafi kuma bai zai maka amfani ba. To haka nan duk abinci haka yake, wanda ake yanda yake bukatan zafi a ci shi da zafinsa, amma daidai gwargwado yanda ba zai cutar da kai ba. Wanda bai da zafi kuma da sanyi ake bukatan cinsa, a ci shi da sanyinsa, in na sha ne a sha shi da sanyinsa. Na'am.
Wanda ke cewa shi malam, idan jini ya fita a bakin mutum, wai hakan yana karya azumi?
Baya karya azumi, sai dai idan mutum ya haɗe jini. In dai tofarwa kai, ba abun da ya shafi azuminka. Na'am.
Sai kuma wanda ke kula da media ya ce, malam, cikin wanda suke bi akwai wanda suke ta tambaya, suna son a sake maimaita musu ko lambar abin nan account na Alhikima Center.
To, bari in duba ko ina da account ɗin Alhikima Islamic Center. To, wannan mai neman account ɗin Alhikima Islamic Center gashi nan. Suna account ɗin Alhikima Islamic Center Yola, kuma namban shine 0005134995, 0005134995. Bankin kuma shine Jaiz Bank, Jaiz Bank. Sai waye? To, Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Ubangiji ta'ala nuna mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon nisantanta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.